Alƙawarin Masoya, littafi na 41. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa. Da ma suka bi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashi alƙiyama. Littafi Alƙawarin Masoya, littafi na 41, littafin da ya gabata littafi na 40 daidai. Mun dakata daidai inda shi ma Lab ɗin sanye yake da kayan bacci, miƙewa ya sauke labule, kana ya koma kicin ɗin. Plate na taliya ya ɗauka da ruwa ya shigo ɗakin, ajewa ya yi a ƙasan kafet, kana ya riƙo hannuwanta suka zauna, abinci suka ci, kana suka yi brush. Hawa kan gado ne na ta yi ta kwanta. Lab kan ma na zaune yana duba ma littattafansa. Sai kusan ƙarfe 12 ya miƙe daga kan tebul ɗin ya nufi kan kujera, kwanciya ya yi, sai kuma ma ya miƙe saboda sanyi da ake. Bargonsa ya yi niyyar ma ɗauka a cikin wardrobe, sai kuma ma ya dafe goshinsa da ƙarfi tunawa da yi ai ma ya ba da wankin bargon dama, kuma guda biyu ne, ɗaya nashi, ɗaya ne kuma na Ninna. Bincike ya yi ta yi ko ma zai samu ma zane ko abin rufuwa, amma ina, bai samu ba. Matsowa ya kusa da gadon ya saka hannu a hankali yana zame blanket ɗin jikinta har ya cire shi gaba ɗaya a jikinta abin nan ɗin abin nan ɗin. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma shine na ce muku za mu dawo a wannan littafi, wato littafi na 41. Kamar yadda muka dakata a nan kuma zan ce muku za mu ɗaura kawai ba tare da kace na ce ba. Ya motsa fuska ta yi, irin sanyi ya shige ta nan tana har haɗa jiki. Maida mata bargon jikinta ya lulluɓe mata, shi ma ya hau kan gadon a hankali ya kwanta yana lumshe ido. Rabonsa da gado tun a Najeriya sai yau ya sake hawa kanta. Kan gado fa nake nufi, ba kanta ba. Kan ita gadon. Lulluɓuwa ya yi kansa kawai ya lulluɓe kawai da ya je ɗaura kansa a filo, lumshe idanuwa ya yi yana jin sa uncomfortable. Saboda wallahi tallahi ga gadon, ga daɗin filo, ga daɗin gado, kuma ga daɗin ɗumi. Dan matsowa ya kusa da Ninna har ma yana jin ɗan numfashinta da ke ɗan sauka a hankali a hankali. Haka yake yi. Hannu ya saka a kunne a ɗan gefe kaɗan ya kunna bed lamp. Yana bin fuskar da kallo sosai, ya zuba wa lips nata ido, yana ma jin wani mugun sha'awarta yana ƙara taso masa. A hankali ya matso sosai kusa da ita zai manna bakinsa a nata, da sauri kuma ya ja baya ganin ta waro manya-manyan idanuwa masu kyau da gaske kamar ma tana kallon shi. Tana bin saitin da yake jin take jin numfashinsa a waje. Sai kuma ma ya ga mata mai da idanuwanta ta rufe a hankali. Bai wata wata bai damƙo bakinta da sauri yana wani irin tsotsa da sauri-sauri. Hannuwa ya sa ta ƙarƙashin wuyanta yana shafawa haɗe da kamo kanta ya ƙara mannawa kusa da kan abin nan. Da sauri ya birgino ya hau kan ya ɗaura gwiwarsa a kan abin nan. Ya manna hannunsa akan nata, duk da ma bai ma wani kwanta a kanta ba, amma yana manne ne da abin nan. Haka da ita ya dinga mata hot and romantic kiss, yana watso mata cikin yanayi na soyayya da salo. A hankali saka hannuwa yana ware igiyar rigar bacci da ke jikinta, da sauri ta saka hannuwa ta riƙe nashi lokacin da idanuwanta suka kasance a rufe, a lokacin kuma zuciyarta da gangan jikinta da ranta da numfashinta suke a buɗe a bayyane. A hankali ta soma magana, muryar tana sarƙewa, matso da kunnuwansa ya yi saitin bakinta yana jin ma abin da take cewa. "Please, please, ka bari kar mu yi abin da zai jaza mana matsala." Dan bai bari ma ta ƙarasa ba saurin sake manna bakinsa a wuyanta yana kissing nata. A hankali ya zame rigan, ɗan ɗagowa ya cire shi gaba ɗaya a jikinta. Ya rage daga ita sai vest. Kama hannuwan vest ɗin yayi ya zame shi baki ɗaya ya cire mata shi, da sauri ta saka hannuwa ta kamo ƙeyarsa da ke ɗauke da gashi mai yawa. A'a, ya kamo ƙeyarta dai. Miƙewa ya yi a kanta da sauri ya zame rigan da ke jikinsa, komawa ya kwanta a kanta, ƙirjinsa na babu kaya kamar yadda nata ma babu. Mannawa ya sosai da jikinta yana mai abin nan duka abin can. "Lab, lab, stop ba, dan Allah ka tsaya ka ji. Lab, lab, stop it, please, stop it." Haka ta rinƙa faɗa. Dama zan faɗa muku da Hausa ne sai na gane ma ba Hausa take yi ba. Shi ne abin da take ta maimaita. Ƙara matsowa gare ta yi ya kwantar da kansa a ƙirjinta. Tana jin yadda bugun zuciyarta ke gudu da sauri yake ji shi ma. Har ma wani huruwa ma na shanunta suke yi tsabagen tana tsorata. Ta mugu mugun tsorata ne ba na kaɗan ba. "Ba zan iya ba." Amsar da ya bata kenan yana ƙara ja musu bargo ya kulle su. Rumtse ido ta yi da ƙarfi jin yadda ya saka ƙafa yana gyara mata kwanciya a hankali. Dan zabura ta yi sai kuma ta mai da kanta kan filo ta lumshe idanuwa, hawaye yana bin gefen idanuwanta yana sauka a kan filo.
Motsi mai kyau bata ƙara ba, gabaki ɗaya ta sakar masa ragamar rayuwarta. Ta bar shi yayi yadda yake so. Yana da dama duk yadda ma ya ga dama ma da ita yayi ba tare da ta ji ma tirjiya ko nuna gajiyawa ba, dan ma lafiya a gunta ya fi ƙarfin haka. Hannunta da ke bayan wuyansa ya kama da sauri ya maida kan katifar, ya saka nashi tafin hannuwan a nata ya danna da ƙarfi, gaba ɗaya hankalinsa ya tashi. Take ya koma yanayi cikin kuzari da kuma mugun tsoro sosai, shi ma zuciyarsa ma take bugawa, bai san haka aure yake ba, shi dai kan diran mikiya ya ma aure, amma kan yau gashi yana jin wani kalan daɗi da ni'ima da bai ma san akwai irin shi a duniya ba. Ni fa duk wannan fa na fahimta ne fa tana suna cikin bargo, kar ku ce na shiga bargon dan bana shiga cikin bargo. Da ƙarfi Laɗin ya ƙara damƙe hannuwanta ya danne a katifar, zufa sharkaf har diddiga ma yake, har ma zuwa lokacin ma zufa yana saukowa ta ƙasan gado kamar masu fitsarin kwance. Lokacin idanuwan nan na a kulle bata buɗe ba, bare ma ta san ma halin da take ciki, dan gabaki ɗaya ma katifan ya jiƙe da zufa, dan har ruwan yana sauka kamar da na faɗa muku kamar masu fitsarin kwance. Zufa suka haɗa dukkansu, gashi dama kuma ana sanyi. Bai sa zufar ya fi ya daina sauka ba, a hankali ya saka hannuwa yana share mata zufar da take, a hankali ya zame daga ƙofar da ya yi a kanta, ya kwanta a ƙasa yana mai da numfarfashi da sauri-sauri, har ma ya dawo yana saukewa a hankali a hankali, ba fa a ƙasan ƙasa ba, a gefenta a kan gadon, dama can a samanta yake. Hannu ya saka ya kamo gashin kanta da ya jiƙa carkaf da hawaye har da ma abin nan. Ya haɗa waje ɗaya, a hankali ya miƙe cikin wani irin tashin tsananin kunya da bai ma taɓa ji ba sai yau, wai shine yau ma ya sadu da mace shi Lahab kai. Da sauri ya zame bakin gado, gajeren wandon sa ma da ke yashe ne a ƙasa kawai saka hannuwa ya ɗauka tare da zurawa a cikin jikinsa. Cikin toilet ya shiga ya tsaftace jikinsa, wallahi ya ma rasa ma ina zai saka kanshi tsabagen kunyarta da yake ji. Shikenan ya zo ya danne ta yi wancan abun, bai san ma yana da kunya irin na yau ba sai yau. Daurewa kawai yayi ya ɗaure jikinsa da tawul ya fito toilet ɗin yana tafiya kamar ma wanda ma ya fashewa a cikin ciki, ita kuma tana nan tana kwance. Matsowa ya kusa da ita akan gado ya kunna haske ya ɗan haska ɗakin. Ya kai duban shi gare ta, har ma lokacin ma idanuwanta a rufe suke, haka zalika ma idanuwanta ma har a lokacin ma bai tsaya ma daga zub da hawaye ba. Hannu ya saka a hankali ya kama bargon da niyyar ma ya yaye, da sauri ta saka hannuwa ta riƙe bargon amma bata buɗe idanuwanta ba. Ƙi yayi, haƙuri, ki haƙuri ko so nake ma na taimaka miki. Girgiza kai ta alaman ba ta so. Bai kula ta bai ɗago ta duka da bargon ya nufi toilet ɗin da ita. Aje ta yi sannan ya haɗa mata ruwan zafi, tunda ita dai ba musulma ba ce ba sai ta yi wankan tsarki ba. Fita yayi a toilet ɗin ya zo ya ɗau zanin gado ya aje a gefe, ya kuma rasa ma wani irin abu ne ma zai lulluɓa wa katifar. Tsayawa yayi sai kuma ya fita ɗakin da zanin gadon ɗakin Adewale ya shiga zanin ya shiga. Zanin gadon Ade guda ɗaya ya ɗauka ya dawo ya shimfiɗa mata, har da ma blanket ɗin Ade ya shimfiɗa mata. Ya ciro ya aje mata, da sauri ya ɗau zanin gadon da suka ɓata ya fita ɗakin da sauri, jin motsinta tana ƙoƙarin fita a ɗakin. Ɗakin Ade ya je ya yi wanka zanin ɗakin Ade ya je ya wanke zanin gadon. Ya matse sosai ya aje a bucket, kwanciya ya yi akan gado ya yi shiru a cikin bargo, har a lokacin ma zuciyarsa ma bata bar lugujen wuta ba sai lugurgudawa take tana ta luguje. Babu alaman ƙaƙƙautawa a lugujen da take masa, sai luguje kawai take masa. So yake ma ya je ya ga ma yadda take amma ya kasa hakan ma har bacci ya ɗauke shi. Wallahi jin kunyanta yake yanzu ko ƙofar ɗakin baya so ya kalla. Jiki da jini duk da ma bai kwanta da wuri ba, amma kan asuba na yi ya farka, alwala yayi ya tada sallah, yana idarwa ya miƙe ya sanya kaya da wurwuri ya ɗau bucket na zanin gado ya buɗe ƙofa balkoni nasu ya haura, shanya kayan yayi ya ɗau wayarsa, odan abinci yayi musu ta waya abunka da Turai kafin ƙarfe 7 yayi suka ji knocking. Karɓan abincin yayi ya koma ciki, aje ledan yayi a hankali ya buɗe ɗakin nata, leƙawa ya hango ta kwance akan gado. Da sauri ya fita a gidan, famasi ya je yayi sayayya, suka saida masa magani suka ƙi, suka ce sai ya zo ma da shaidar likita. Ba sa saida magani barkatai. Dolensa dai ya dawo gida shi da ɗakin nasa. Ba sa saida magani irin barkatai ɗin nan. Dolen shi ya dawo gida, shiga ɗakin nata yayi a hankali yana tafiya yana ta addu'a har ya ƙaraso kusa da gadon nata, sauƙi ajiyar zuciya ya ganin tana ma bacci.
Ledan abinci ya aje mata kusa da gado tare da note a paper, ya saka hannuwa ya shafa kan nata da yayi zafi sosai ya fita. Ɗakin su ya shiga ya yi wanka, ko abinci ya kasa ci, ya ɗau school bag nashi sai makaranta. Ko da ya je makaranta yau ga baki ɗaya ya zama ma wani silent da shi. Tun natsuwar aure ya shige shi, kawai sai ya gan shi yana zaune ne ya yi sukutum da shi. Waje ɗaya ya zauna, kasa haƙura Ade sai da ma ya tambaye shi ko dai bai da lafiya ne. Don ga baki ɗaya ya ga yanayin shi ya sauya, ko akwai abin da ya faru da shi. Sun kammala lecture alhamdulillahi ƙarfe 2 na rana, amma Lab kan ya ƙi yarda su dawo gida. Har yamma sai da Ade ya ce shi kan zai tafi ya bar shi kafin nan yadda suka koma, don ma dama shi wallahi ya fi son ma sai dare. Haka su kuma lokacin da suka kusa isa kawai dai sai ya ce ai ya sauke shi, ya ma manta suna da training, zai koma makaranta. Da mamaki Ade yake kallon sa amma bai ce masa komai ba. Aka sauke shi don dama ya riga da ya yi odan abinci za a kai maninna. Adewale lokacin da ya isa gidan shiru ya tarar da gidan, bai kuma neme ta ba, ya wuce ɗakin shi abun shi. Lahab yawo ya yi ta yi a garin London sai da dare ya yi kafin nan ya nufo gida zaune. Lokacin ma ya samu ma ya sayo mata maganin zazzaɓi da ciwon jiki da ya ce da ya tabbatar zai same ta, don shi ma asibiti ya je kafafuwansa na ciwo, gashi bayansa ma yana ciwo. Duka ya haɗa tun a daren jiya, daurewa kawai da yake yi. Da aka bashi magani shine ya ɗauko zai kawo mata. Shigowa gidan yayi da sallama, Ade ne ma zaune a falo yana cin dinner. Ya amsa masa ba tare da ya ɗago ba. Kasa zama Lab ɗin yayi a falon gudun ma kar ta fito ta gan shi cikin ɗakin Ade. Ɗakin Ade ya shiga, shi dai Ade ido ne kawai nashi, bai ce masa ƙala ba. Gabaki ɗaya sai gudun ta yake yanzu. Ƙarfe 10:20 Ade ya fito toilet ɗin sanye ne kayan bacci, kallon Lab ɗin yayi da ke kwance akan gadonsa yana waya da Rab. Zama ya akan kujera yana jiran ya gama ma wayar. Ganin bai da niyyar gamawa ya sa Ade miƙewa ya dawo kan gado ya kwanta tare da ma Lab ɗin nuni da hannu akan ya bar masa ɗaki. Ƙin tashi Lab ɗin yayi sosai suka rinƙa rikici. Ƙarshe dai Ade haka yayi haƙuri ba don ransa ya so ba. Ganin dai kawai dai an fi ƙarfinsa ne, kuma bai tambayi dalilin dawowar Lab ɗakin shi ba. Da misalin ƙarfe 2 na dare Lab ɗin ya miƙe, leƙawa ya duba Ade na bacci kafin nan ya ɗau magani hankali ya fita ɗakin. A ɗakin nata ya shiga, duhu ne mamaye da ɗakin, hannu ya saka ya kunna wutan ɗakin, magani ya ajiye a kan durowa, ya matsa kusa da ita har ma kan gado. Hannu ya saka ya taɓa jikinta sosai, jikin ya ji zafi jau kamar ma garwashi. "I'm sorry Labiba, I'm so sorry wife." Shi ne abin da ya ce yana tofa mata addu'a, ya sauka kan gadon ya kashe wutan ɗakin ya fita. Bude idanuwa ta yi, hawaye ne cike a cikin idanuwanta tun da Lab ya shiga ɗakin ta farka, kawai dai motsi ne dai bata yi ba. Bare ma ta nuna masa ta tashi har ya fita. Miƙewa ta a hankali ta kunna haske ta ɗau magani da ruwa ta sha ta koma ta kwanta. Washe gari da safe kafin nan su tashi har ma Lab ɗin ya shirya ya gudu makaranta. Kawai farkawa Ade ya tarar baya nan. Lokacin da ya je makaranta yana tambayarsa dalilin zuwansa da sassafen. Kawai dai cewa yana da class ne da wuri. Wasa wasa fa sai da Lab ya shafe sati guda baya bari Ninna ta gan shi. Ba a to babbar magana, dama haka abun yake. Amma fa a tashi tunanin kenan. Amma bai san cewa duk lokacin da ya shigo ɗakin duba ta ba farkawa take, kawai dai ba ta nuna masa ne. Duk dare zai shigo ya duba ta, haka ma asuba zai je ya ajiye mata maganin gargajiya da na asibiti ya tafi da wuri. Tun Ade na haƙuri har ya kasa ya tambayi Lab ɗin ko dai lafiya har yanzu bai koma ɗakin su ba. Amma sannan ma me yasa ma yake fita da sassafe? Ninna idanunta sun buɗe ras ta dawo gani, amma ba su haɗu ma da Lab ko Ade ba, don ma ba ta fita a ɗakin sai sun ma tafi makaranta. Za ta ɗau abinci da suka yi oda ta ci, ta yi wanka ta kwanta ko ta yi kallo. In ta ji sha'awar girki ta girka nata ta ci, tunda dai so kullum abincin waje ake kawo musu. Su Lab sun kammala exam lafiya, an kammala shirya musu tafiya game inda za su je, kuma aƙalla za su yi sati 2 ko ma ɗaya. Shirye-shiryen tafiyar ya fara ba tare da sun ma sake haɗuwa ba, don ma wallahi duk lokacin da ya tunanin ma abin da ya faru sai ya ji wani mugun kunya ya kama shi. Gobe ne tafiyar su, sauke su taxi ya yi a block nasu suka sauka. Agogon shi ya duba ya ga ƙarfe 1 ne na rana. Ade ya dame shi wai sai ya zo su tafi tare. Tura ƙofar ya yi shiga daidai lokacin nan da ke sanye da dogon rigan kanti. Kai ko ɗan kwali babu, ta fito cikin kicin ɗin, haɗa ido suka yi da sauri ya yawun in'ina yana shirin juyawa zai koma. Ade da ke bayansa hankaɗa shi da ƙarfi ya shigo shi ma haɗe da mai da ƙofar ya rufe da sauri. Lab ya nufi Ɗakin Ade, jawo shi yayi ya dawo da shi baya, ya ɗaga ido ya kalli Ninna sau ɗaya, sai kuma ma ya ƙara kallon ta, ganin kamar ma tana kallo. Tunda dai ƙwayar idanuwanta mai kallo ya nuna alamar kamar tana kallo. "Kin soma kallo ne?" Shine tambayar da ya jefa mata cikin turancinsa da ya fara sajewa da na Turawa. Gyaɗa kai ta yi ba tare da ta kalle shi ba, ta nufi ɗaki da sauri. Ade ya ce, "Ninna, me ya haɗa ko da lab? Kuma garin yaya ma kika so magani wai?" "Magani nake sha," shine abin da ta ce masa, ta shiga ɗaki. Lab miƙewa har yana buge ƙafarsa ya bar wajen, bai wani mamakin warakar nata ba. Ɗakinsu ya shiga, babu abin da ya ɗauka sai system nashi, don ma komai akwai a ciki na team nasu akwai. Kama abin da ya kamata ya kama ya yi daga sport, duk wasu abubuwan shi na sport wise da abin da za su buƙata na ci da na kaya, babu abin da ya bari. Wasiƙa na ban kwana da kuma tafiya ya aje mata da dare bayan ya shiga ɗaki. Washe gari ya wuce makaranta, daga nan suka wuce inda za su je su buga ƙwallo, wato bal. Bal, ƙwallon ƙafa. Adewale na dawowa ya ce wa Ninna ta haɗa kayanta kala biyar. Wani bag ya bata madaidaici, don shi kan ba zai iya zama daga shi sai ita a gidan ba. In kuma ya je ɗakunan abokansa ita kaɗai a gidan bai dace ba, shi yasa ma zai bi lab ɗin su je su ga wasan da shi yasa zai bi lab ɗin su je su ga wasan da za su buga, tunda dai shi ma student na school nasu ne. Amma bai gaya masa ba, dan ma dama ba za su koma Najeriya ba sai ƙarshen shekara, kuma ma yanzu watan su 5 ne a London, ba su kai ma rabin shekara ba, ballantana har a kai ga ƙarshen shekara. Washe gari suka ɗauki hanya. Lab bai san dawan garin ba, kawai dai yana tafiya a fili kamar an ce ya ɗaga idanuwansa ya hangi Ade zaune da Ninna, sanye suke da rigan bal na team nasu. Waro ido yayi, sai kuma ma yayi saurin fitowa. Wajen su ya nufa yana mamakin zuwan su. Hannu Ade ya riƙe har ma suka fita a wajen, kafin nan ya soma masifa akan me zai ɗauko masa mata ya jawo ta cikin arna haka. In ma baka da hankali, ni ina da shi, kuma ma in su arna ne ni ma arne ne. Bai kamata ma ka bar ta ma da ni a gida ɗaya ba har na tsawon kwanaki. Ganin ran Ade ya ɓace ya sa Lab ɗin sauka ya bashi haƙuri, sannan suka ci gaba da wasan ƙwallon ƙafansu. Ana tashi Ade hotel ɗin da ya kama ya je ya bar wa lab ɗin na abinka da ƙasar Turawa. Babu gulma, babu sa ido, ɗakin sa lab ɗin ya wuce da ita. Har a lokacin ma bai yarda sun haɗa ido ma ba. Tana zama ya kawo mata abinci, kafin nan ya shiga ya yi wanka ya sauya kaya cikin t-shirt mai kyau da wando dogo roba, sai facing cap ya ɗaura akan gashin kansa. Ya yi wata arniyan aski, kuma kun san irin askin 'yan ƙwallon ƙafa ko, sai a aske gefe da gefe, a sumulmule gefe da gefe da dungu da dungu, sai a bar tsakiya kamar toliya. Wata arniyan aski yayi. Haraman fita yayi da sauri, ta miƙe ba tare da ta yi magana ba. Kallon ta yayi suka haɗa ido, yayi saurin kauda nashi yana magana cikin ina ya ce, "Ya dai? Zan bi ka." Dan zaro ido ya ce, "Mu je ina?" "Inda za ka." Shiru yayi, sai kuma ma ya ce, "To shirya mu je." Miƙewa ta yi ta yi wanka, fita yayi a ɗakin ya zauna a kujera a ƙofar ɗakin yana jiranta. Wando ta saka pencil baƙi, sai ta ɗau riga ta sanya, ta kawo jaket ta ɗaura a kai, gashinta ta ɗaure, ta sanya socks da boot nata, ta ɗaura agogon hannunta ta ɗaura. Fita ta yi a ɗakin. Wannan karan ma again suka ƙara haɗa ido da shi. Kallon ta yi sannan kallon ta yi wannan karon sosai, ya kuma ƙara kallonta. Ita ce ma ta kau da fuskar. Miƙewa ya koma cikin ɗakin, sai gashi ma da voile medium baƙi. Matsowa ya kusa da ita har suna ɗan haɗa numfashi, da yake tana ma da tsawo, tsakaninsu babu wani nisa sosai, amma dai ya ɗan fita kaɗan. Yana kau da fuska ya yafa mata yayi a kai. Ya randan nashi a fuskarta. Ya gyara mata ta yi kyau sosai, kafin nan ya juya ya soma tafiya, binsa ta soma yi a hankali a baya. Motar wani abokin aikin su lab ɗin ya karɓa suka wuce hotel ɗin su Ade. Ɗaukar da suka yi daga nan sai suka fita cikin gari sosai, suka rinƙa yawo a hankali a hankali. Lab da Ninna suka ɗan sake jiki ma da juna, har ma waya lab ɗin ya baiwa Ade akan yayi ta ma ɗaukar su hoto da bidiyo. Duk inda suka je sun dai je cikin ƙanƙara suna ta hotuna suka yi ciye-ciye. Gashi lab ɗin ya fara zama popular yanzu, duk inda ya shiga sai kaga ana kiran sunansa, wasu su bashi memo ko wani abu ya musu signing.
Ba su suka da ba sai dare. Kuma kun san kasancewar ka ɗan makaranta kuma ɗan ƙwallon ƙafa, ya kuke kallon abun zai kasance? Kada ku manta fa, bayanin da nake muku Turawa ne. Duk inda komai ƙanƙantan wasa, musamman ma na ɗalibai, wanda kuma aka ce jami'a ce, dole ne zai kasance akwai gidajen jaridu wanda ana haskawa wurare daban-daban. Saboda haka kada ku ce na raina ku da yawa, a wata 5 ya zama sananne. Wannan daga cikin al'amarin Ubangiji ne, babu abin da zai gagara. Dama sun riga da sun yi dinner a waje, suna isowa wanka suka yi, dukkaninsu suka sanya kayan bacci. Da yake ɗaki ɗaya ne, babu yanda ya iya, haka dai ya hau gado ya kwanta. Ita ma kwanciya ta suka bar space mai ɗan yawa a tsakankanin su. A hankali bacci ya ɗauki Lab. Da misalin ƙarfe 1 na dare Lab ɗin ya farka tare da ɗan juyawa zai ma gyara kwanciya, sai kuma ya ɗan buɗe idanuwansa da kyau, ganin ma wajen kamar ma babu mutum. Hannu ya saka ya taɓa wajen kwanciyar. Tabbas babu Ninna a wurin. Miƙewa ya zaune ya kunna hasken ɗakin. Zaune take a ƙasan tayis tana ta saka laida da suka ci abinci suka rage tun kafin ma su fita, ta lashe shi tas har da drinks ɗin. Kana ma ta zauna ta yi tagumi gaba ɗaya, daga kaganta kaga wacce ma take cikin damuwa. Hannu ya ga ta saka ta share hawaye da suka sauko mata a kumatunta. Miƙewa ya yi a hankali ya sauka gadon, har a lokacin bata san ma ya farka ba. A hankali ya soma taka kafafuwansa akan tayis ɗin yana nufar inda take da sauri sauri. Sai ya ga mata juya suna haɗa ido, ta miƙe tsaye cikin kunya tana tattara kwalaye da ledojin abinci za ta bar wajen. Hannu ya saka ya kamo nata yana kallon ta sosai, kana ya ce mata, "Wai menene haka dan Allah, me yake damunki?" Girgiza kai kawai tai tana ƙoƙarin kaucewa za ta ajiye ledojin. Sake mata hannuwa ya ƙwace ledan ya ja hannuwanta ya kamo ta, zama ya da ita a bakin gado, shi ma ya zauna, kana ya ce, "Wai me ke faruwa ne na ganki cikin damuwa kuma kin ce min babu komai?" Matsa mata yayi akan lallai sai ta faɗa masa me ke damunta. Kuka ta fashe mishi da shi sosai cikin yanayi na tunani. Sai ya rungumo ta gam a jikinsa ya koma baya baya ya kwanta ba tare ma da ya ce komai. Duka duka a nan wurin zan dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wato kamar yadda na faɗa muku a littafi na 39, na ce muku labarin zai kai sati, mu da masoyan muku haƙuri kamun mu ƙara waiwayan labarin nan. A madadin ni da nake karanta muku, na ce muku na sadaukar da labarin Gazizi Baby. Kaman kuma a yadda muka sani, muna tafiya ne da littattafai guda uku ko guda biyu ne zan ce muku wanda kuke tsumayen shi, wato Ni da Ya Sadam wanda ya ɗauko daɗi. Saboda haka insha Allahu Ni da Ya Sadam ba zai sake tsayawa ba. Ina taimako alƙawari kuma insha Allahu ba zai tsaya ba har mu kammala. Littafin Ni da Ya Sadam yana nan, yana nan a tare da ku ko. Saboda haka mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Na gode sosai ko.